Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 25, na marubuciya Umma Amir, wanda ni Mama Halim ke karanto muku. Ji take kamar ta kurma ihu saboda bakin ciki. Yanzu kamar ita ce za a ce wai a yi bikin aurenta babu kiɗa, sai ka ce za a yi zaman makoki. Kuma ita yanayin nan da yake shiga idan ya ga Zaituna ya fara bata tsoro. Ita dai tana so ko yaya ne ya samu a auren da wuri, kada ya dawo hankalin shi ya fasa aurenta. Saboda haka dole ta yi haƙuri, ba yanda ta iya, ta ba abin da suke so, amma ba don haka ba wane mutum in ji mutuwa. Da a ce ba haka ba, wane ne ya sai mata wannan yankar ƙaunar ta ƙyale shi? Ba da ranta ya so ba ta ce to shikenan, ba laifi, a bar shi haka. Jamal a ran shi ma cewa yake yi, da ki ce ba haka ba, ki ga yanda za a yi. Ni nan ma na ɗaukar miki alkawari, duk wata hanya da zaki bi don ki ji daɗin wannan biki, in dai ina da dama sai na toshe miki ita. Kuma wallahi insha Allah baki saki nasara kan abokina ba. In Allah ya yarda sai ya kubuta daga wannan mugun tarkon da kuka dana mishi. Ta sake tattara sauran kalamanta saboda komai ya kwance mata. Ta ce mommy na ta ce in gaya maka cewa ana so a je da masu furnitures gobe saka kaya. Ya ce ba matsala, gidan a tsare ki faɗa musu ko gobe za su iya zuwa su zuba kayan, cikin gidanmu ne inda iyayena suke. Bata san sanda wasiraran hawaye suka biyo kuncinta ba. To me kuma yake nufi da cewar cikin gidan iyayen shi ne? Yana nufin can za su zauna? Ta saurin saka tafin hannuwanta ta goge hawayenta, ta haɗiye wani yawo mai ɗaci. Ta ce cikin gidan iyayenka? Ina gidanka da kace ka gama haɗawa? Tsaki ya ja ya ce Jamal, please ka yi mata bayani, wallahi yanzu ciwon kai yana taso mun, ji nake kamar ya tsage, kamar zai tsage akan tsananin sarawar da yake. Jamal ne ya wani murmushi wanda shi kaɗai ya san abin da yake nufi, ya ce mata kin san Ziyada, a duniya babu wani abu mafi girma bayan bautar Allah da san annabinsa, sannan kuma da yi wa iyaye biyayya. Tabbas tabbas idan gida ya riga da ya gama da gidansa, tabbas dan gida ya riga da ya gama da gidansa, na gani na faɗa, amma kash, iyayensa sun ce tare da shi za su zauna har zuwa wani lokaci. Bata san sanda ta fashe da wani kukan takaici ba, ta ce gaskiya ni baby ba zan yarda ba, zan iya zama da iyayenka ba gaskiya, sai dai mu hakura da juna kawai. Ta san hakan kawai za ta ce mishi ya sa ya amince da su, ya sa ya amince da su, ya sa ya amince da su zauna a gidan shi da ya gina. Ko yanzu kansa a kasa yake, bai ko samu damar dagowa ya kalle ta ba, balle ya samu damar ba ta amsa. Miƙewa kawai ya ce Jamal, mu tafi gida, wallahi idan na ƙara kaiwa wani lokaci a nan to ba zan iya ƙarasawa ba, saboda tsananin yadda nake jin ciwon kai na, tashi mu tafi. Shi ma Jamal din miƙewa yana wata dariyar cin nasara, suka fita ba tare da ko sun kula ta ba. Ita ma ai sai ta miƙe ta nufi inda momi take da kuka wiwi kamar wata karamar yarinya, ta tarar da su a falo inda ta bar su. Hankalin momi a tashi mutuka, ta ce mata ke saurara, yi shiru ki min bayanin me ya faru, wane ne ya taba min ke? Cikin gunjin kuka ta labarta musu da abin da ya faru. Momi ce ta miƙe tsaye tare da kunduma wani mugun ashariya, ta nufi ƙofa ta fice, komai ya fi babu a jikinta. Su kuma har sun isa bakin gate za su fice daga gidan. Nan ma suka ci karo da Zaituna ta kawo Baba Sala abincin dare. Kallon ta yake yi har ta juya ta koma, shi ko yana cikin mota gefen mai zaman banza saboda Jamal ke jan motar. Ciwon kansa ne ya ƙara tsaranta, ya ja wani ɗan guntun tsaki ya ce Jamal, mu je mana. To gate man ɗin nake jira ya zo ya buɗe mana ƙofar ko. Can suka jiyo ihun momi tana kwala Baba Sale kira da cewar mai gadi, tare mun su, kada ka bar su fice daga gidan nan. Cikin mamaki Jamal sai ta madubin mota yana kallon ta ta baya, ransa yana cewa wace ce wannan kuma? Baba Sale ne yake kallon ta da mamakin me take shirin aikatawa haka. Ta karaso inda suke tana cewa ina suke, ku fito nan, ne za ku gwada wa aikin kuruciya? Ni tawa waƙar ta fita ku wallahi. Wane ne ya isa wulaƙanta min ya duk garin ne ya zauna lafiya? Daga Jawad din har Jamal ba wanda ya fito daga cikin motar, ba kuma wanda ya ce mata open, sai canjawa da yunkurin fitowa Jamal ya riƙe mishi hannu ya ce a'a mutumina, ka san fa baka da lafiya, kuma da alama wannan mahaifiyar Ziyada ce, mai yiwuwa inda zaka ajiye Ziyadar ne bai yi mata ba, ka san sha'anin mata inda yake. Kada ka fita ka je ka kwafsa ko ita ta kwafsa maka. Surukar ka ce, girma faɗuwa zai, kada a tafka abin kunya, bar ni na fitan ji me yake faruwa.
Bai musa mishi ba kuwa, ya gyara zaman shi, ya jingina bayan shasit ɗin mota, ya rintse idanuwansa saboda kan shi har yanzu masifar ciwo yake mishi. Jamal ne ya buɗe murfin motar ya fito ya zagaye inda take tsaye tana ta kumfar baki. Ya kalle ta ya ce, "Hajiya, ina yini, ya gida?" Cikin hargagi ta ce, "Ban yi ni ba, ban wuni ba." Na ce, "Wane ne kai da zaka tsaya ka kalli cikin ƙwayar idon yata ka ce wai ba za ta yi bikin da take so ba, sai dai ta yi walima?" Ya dan guntun murmushi ya ce, "A yi haƙuri Hajiya, tuba muke. Haka muke ganin kamar shine daidai, kuma ba mu kitse maganar ba mu bi kaɗai, sai da ita ma ta amince mana ta yarda da haka. Ki yi haƙuri, wannan ba wani abin da jijiyar wuya ba ne, albarka ake nema. A dai ci gaba da yi musu addu'a kawai." Ta sake rarumo wani mugu yashe ta dura mai, sannan ta ce, "Kai wane ne da har zaka zaki haka a cikin lamarin yata? Ba da kai nake son yin magana ba, da shi Jawad din nake son yin magana. Dan wallahi tallahi ba za ta zauna tare da tsofaffin banza ba." Ai kuwa ran Jamal ya kai kololuwa wurin ɓaci, bai san sanda ya ce mata ba, "Hajiya fa, ki kiyaye kalamanki. Idan baki yi kuskuren magana, kunne da zuciya ba za su yi mamakin jin ansar da za su samu ba. Kin yi kuskure kuma wannan ba girman ki ba ne. Ashe bata samu damar gaya miki ni wane ne ba wurin Jawad din da kuma matsayina. Sannan shi ba za ki samu ganin shi ba, shi ya samu kyakkyawar tarbiyya da ilimi wurin tsofaffin banzan nan, ba zai iya tsayawa yi sayin sa da surukarsa ba. Amma wata tsohuwar banzar ba tarbiyya ba ilimi tana iya tsayawa ta karewa surukanta magana. Kuma ki ji magana ta ƙarshe, wannan gidan dai na tsofaffin banzan, a cikin shi yarki za ta yi rayuwa idan ta shirya shiga. Idan kuma bata shirya ba, sai ta zama a gidansu. Wannan ya rage nata. Ba zai taɓa saba ma iyayen shi ba saboda ya faranta wa yarki rai. Na barki lafiya, ki gaishe da gidan. Uwarka ce da ubanka zan gayar a gidan, ka ji ko?" Ya girgiza kan sharan shi yana cewa, "Allah ya shirya." Kawai ya juya, bai kara ce mata komai ba. Ya shige mota, ya tada motar, ya hona alamar Baba Sale ya buɗe musu gate. Ya taho cikin sauri ya hangale gate din. Jamal ya ja motar da gudu suka bar gidan. Ya maida ƙofar gate din ya rufe. Har yanzu tana na inda suka bar ta, tana ta faman fada, tana zage-zage. Babu Sale ne ya nufi inda take ce, "Hajiya dai ya haƙuri, kin san sha'anin yara sai haƙuri." Ta wurga mishi wata matsiyaciyar harara ta ce, "Rufe min baki munafiki. Ban haka na ka yi min katsalandan a cikin al'amura na ba." Ya kasa da murya ce, "Allah ya wuci zuciyarki." Ya juya nan ya juya ya koma ɗakin shi yana mamakin girman wannan haukar ta Hajiya Laila. Yanzu su yaran zamani har kin isa ki nuna musu tsageranci? Idan tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to jaki ba zai ji kunyar tuntsirar da shi ba. A dai zuba su su gani. Abin da kika shuka za ki girbe shi da izinin Allah. Ta juya ta koma cikin gida, har yanzu faɗan take yi. Hajiya Binto kuwa ta bi ta da wani kallo shekeke, sannan ta ce, "Sannu Laila me ya wannan haukar da kika aikata, ribar me kika samu? Ƴaƴan cikin ki sun kare miki magana a banza a wofi. Kina da matsala wallahi, kwata kwata baki da tsari." Dan shiru tana sauraron Hajiya Binto na yanda ke ko can kuma ta ce, "Ban gane ba da tsari ba. To ya kike so in yi bayan kina gani a gaban idan ki suka yi wa yata wulakanci da ci mata zarafi?" Hajiya Binto ce ta saki wani murmushin takaici, sannan ta ce, "Eh, sun yi wa yarki wulakanci, amma ba hanyar da ya kamata ki ba kenan." Cikin tsananin fushi ta ce, "To wallahi ba za ta zauna a gidan nasu ba. Duk abin da za a yi sai dai a yi." Ziyada da ke gefe ce tana faman share hawaye, ta saurin tasowa ta zo ta riƙe hannun Momi tana cewa, "Please Momi, ki yi haƙuri, ni na amince zan zauna a can din. Dan Allah ki daina faɗa, kada ya je ya ce ya fasa aure na." Momi ce ta fusge hannunta ta daka mata tsawa. "Dan Allah rufe mun bakin ki, shashasha kai wadda bata san inda yake mata ciwo ba. Ni zan bar ki ki zauna da iyayen miji su kashe min ke? Ko ni da na haife ki ban taba zama da uwar miji ba, ballantana da uban miji. Kuma ba za ta taba faruwa a kanki ba." Ta ƙara ɗaure fuska tana hura iska ta bakin da ta ce, "Su ma sun yi kuskure da suka yi tunanin aikatawa ya ta haka. Kuma idan suka yarda hakan ta kasance, wallahi ba zan taɓa ƙyale su ba. Momi na, na roƙe ki please, ki bar shi a haka. Wallahi ni na yarda zan zauna da su, ni dai kada ya ce ya fasa aure na. Idan ya fasa aure na, wallahi mutuwa zan yi. Momi fa kamar ya fara dawowa hayyacin shi, ina mishi magana har da kuka na haɗa mishi, amma bai kota da kai ya kalle ni ba. Ƙarshe ma ficewa yayi kawai daga falon, wai kanshi yana mishi ciwo. Kuma sai ce min yake wai kamar ya san fuskar Zaituna. Gaskiya ni Momi ina jin tsoro." Ta ƙara shi magana tana mai fashewa da wani sabon kukan. Hajiya Binto ce ta taso ta zo inda take, ta ja ta suka zauna kan kujera, ta ce mata, "Ki sha kurumin ki ta.
Jawad bai isa ya ce ya fasa auren ki ba, ya ci ƙarya, ya kwana da yunwa. Ki kwantar da hankalinki, daga shi har iyayen nashi a tafin hannunmu suke. Yanzu ki share hawayenki, ki tashi ki je ɗakin ki ci gaba da shirye-shiryenki. Za mu yi magana da momin ki, kin ji? Ta gyaɗa mata kanta tana share hawayen ta tashi ta nufi ɗakin su. Hajiya Binto ce ta mai da kallon ta gun momi ta ce, wallahi ni Laila wannan abin yana bani mamaki. Kuma sai nake tababar wai ko dai baki maganin nan yanda boka ya tsara miki ba ne. Saboda na ga abubuwa sai tabewa suke yi. Bayan ya faɗa miki cewar in dai kika aikata shi daidai, to lalle Jawad bai isa ya yi wa yarinyar nan musu ba ko kaɗan. Amma yanzu ki duba yanda abubuwa ke tafiya. Kuma ba a kai ga yin auren ba fa. Momi ce ta ajiyar zuciya cikin sanyin murya ta ce, wallahi Binto, yanda dai ya ce in yi ɗin haka na yi. Ga mafarkin Mariya da nake yi sai abin da ya ci gaba. Kuma ni ina tunanin har da manyan yarinyar nan tana bin wasu hanyoyin don ganin ta ɓata mana aiki. Hajiya Binto ce ta girgiza kan tana cewa, a'a, bar ma tunanin kawo wannan yarinyar. Saboda ita an riga da an gama da ita. Yanzu abin da yake gaban mu shine mu mai da hankali wurin batun auren nan kawai. Gobe dole mu yi sammako mu tafi gun boka a san abin yi. Sannan mu tafi har da ita Ziyadar, wataƙila ya samu abin da zai bata ta yi amfani da shi, wanda zai taimaka mata wurin juyo da Jawad ɗin gare ta, ta juya shi yadda take so. Mummy ta ce, lalle haka za a yi, Allah da ya kai mu goben. Abba shi ma ya shigo ta mishi bayanin cewar Binta yar uwarta ce, ita kaɗai ce ta samu damar halartar bikin. Suka gaisa cikin fara'a, Binta ta kamar wata mutuniyar kirki. Mummy ce ta nemi da ya buɗe mata ɓangaren Ami, saboda nata ɓangaren idan mutane suka yi yawa can za ta kai su. A cikin motar kuwa babu mai yi wa wani magana. Sai da suka yi nisa da tafiya sannan Jamal ya ja guntun tsaki ya ce, kai ko malam, a ce wai uwar yarinya ce za ta zo ko kunya babu tana sa'in sa da surukanta? Ai kai ka san ba harkar mutunci a ciki wallahi. Jawad ne ya dago a hankali yake magana ya ce, gaskiya Jamal, ni na san ba a yi musu adalci ba, saboda ba shi ne mata alkawari ba. Kaga dole ranta ya ɓaci, ni ne mai laifi, ni ya kamata a ce na lallaba ta. Jamal ne cikin jin haushin maganar Jawad ya ce, kai ya kamata ka lallaba ta ko? Haba, ya kake nema ka ba da maza ne? Ka manta yi wa iyayenka biyayya ne yana gaba da komai, kuma shi zai baka damar cin nasara a cikin abubuwan rayuwarka. Amma saba musu fa sai dai ya ja maka ci baya a cikin rayuwarka, don haka ka daina ma wannan tunanin, kada ka ba su ƙofa su yi wa iyayenka wulakanci. Mata ne, ka san ƙaramin tunani ne da su, ba a bi ta kansu wani lokacin. Suka karasa gidan su Jawad din, ya je suka yi sai da safe, sannan shi kuma ya wuce gida da motar Jawad din. Ya shiga cikin gidan ya fara bi ta ɗakin Hajiya, tadda ta zaune a bakin gado tana duba system ɗinta. Da alama wani aikin take mai muhimmanci. Cire gilas ɗin idon ta ta kalle shi da kyau ta ce, babana lafiya kuwa? Ya na ganka sai a hankali? Wallahi Hajiya bana jin daɗi ne, lafiya lau fa na fita amma kin ga na dawo da ciwon kai. Cikin tausayawa ɗan na ta ce, ayya sorry. Yanzu ka samu ka ci abinci ka sha magani saboda har da ma gajiya da taimaka yawa, ka je ka samu ka huta. Ce to Hajiya, amma a ransa ya so ya faɗa mata yadda suka yi da Ziyadar. Kuma dai ya tuna abin da Jamal ɗin ya faɗa mishi yanzu a mota, kawai sai ya juya ya nufi ɗakin nashi. Hajiya ce ta ce, babana, ya juyo ya ce, na'am. Please kar ka manta ka yi amfani da maganinka kafin ka kwanta, ka ji ko? Ya ce, insha Allah Hajiya, ba zan manta ba. Ya juya ya fice ya nufi ɗakin shi. Gefen Zaituna kuwa haushin Jawad kawai take ji, me yasa bayan ba sa tare amma yake nema ya ci mata zarafi ko ta halin kaka? Babu komai a tsakanin su yanzu, to me kuma na zuwa yi mata magana har da yi mata wani suna na wulakanci wai Ladiyo? Dan rainin hankali kawai. Kawai yanzu abin da ya kamata ta shine duk sanda ta hango shi in dai tana wajen, to za ta yi sauri ta bar wurin kawai kafin kuma ya sake tunanin gurza mata wani rashin mutuncin. Tana nan tana ta tunane tunane ta jiyo muryar Momi tana kwala mata kira. Da sauri ta miƙe ta je gabanta ta tsuguna ta ce, Hajiya gani. Taɓe baki ta sannan ta ce, zan yi miki jan kunne na ƙarshe. Wallahi idan kika ga Jawad ya sake zuwa gidan nan kika yi gigin ko zuwa kusa da shi, to ina tabbatar miki cewa ranar sai an canja miki suna zuwa gawa. Kuma yanzu ki tashi ki je ki buɗe ɓangaren mayyar uwarki, ki gyara shi tsaf, ki kunna turare, ki canza bedi shi, Hajiya Binta za ta riƙa kwana a ciki har zuwa gama bikin yar gwal ɗita. Sannan a sake garkame shi. Ta kai mata rankwashi a sannan ta ce, tashi ki bani waje walla gaza kawai. Ta miƙe ta nufi ɓangaren direct, ko ba komai yau za ta ga wani abu na aminta wanda zai ɗebe mata kewa.
Aikuwa tana tura ƙofar falon sai ta fashe da kuka. Ta wuce da sauri bedroom ɗinta ta faɗa kan gadon. Ta ta birgima kamar mai taɓin hankali tana cewa, "Allah sarki Amina, na yi missing ɗinki sosai, ina son ki. Shikenan an raba ni da ke, an raba ni da kowa nawa. Babu wani wanda nake ganin yi farin ciki. Ba ni da kafaɗar da zan ɗora kaina yi kuka. Allah ya ji kanki Amina, Allah ya kai haske zuwa ga ruhinki da na ɗan uwana." Sannan ta zumbur ta miƙe tsaye ta ci gaba da abin da aka saka ta. Tana yi tana kuka har ta gama gyarawa. Tuni ɗakin ya ɗauki kamshi, sannan ta ja ƙofar ta fice. Asubar fari ya miƙe da sauri ya tashi zaune, duk sanyin esin da ke ɗakin bai hana mishi yin sharkaf da gumi ba akan mafarkin da ya yana karantuwa da ya zuro kafafuwan shi ƙasa, ya saurin miƙewa tsaye ya shiga zariya a cikin ɗakin. Tabbas ita ce wannan yarinyar, babu ko kokonto, ita ce wadda ya gani jiya gidan su Ziyada. Dole ya nemi Jamal don ya taimaka mashi wurin warware mashi wannan sarƙaƙiya da yake ciki. Gata yana gani tana kiran sunan shi, kuma shi ma ita din yake kira. To wace ce ita, menene kuma alakar shi da ita? Yau fa karo na biyu kenan yana irin wannan mafarkin da yake yi. Da aka yi shiga ban ɗaki ya ɗauro alwala kawai zai jallabiyar shi ya nufi masallaci. Su momi kuwa suka shirya tun da duku-dukun safiya suka fice su uku, ita da Ziyada da kuma Hajiya Bintu. Baba Sani ne ya tsaya yana kallon sa har suka ɓace maganin shi, ya ja ɗan guntun saki ya ce, "Ku dai kuka sani, kuma insha Allah aniyar ku sai ta bi ku, kuma duk abin da za ku zo da shi akan ku zai ƙare." Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.